Bai kamaci al'ummar musulmi ba a ce kana matashi mai imani, kana matashi wanda yake da yarda Allah ko yake neman yarda Allah subhanahu wataala, ya zamana ya je ya nemi wasu hotuna ko ya nemi wasu fina-finai ko ya nemi wasu jaridu ko ya nemi wasu bai sunansu littattafai wai dan yayi ta karatu ko abin da zai ɗauke mai hankali daga bautar Allah subhanahu wataala ko kuma azumtar wannan kwanaki masu albarka. Babu shakka wannan wata wata ne mai alfarma, wata ne mai kima da daraja. Awoyi da sa'o'in da ke cikinsa da sakan da mintunan da ke cikinsa suna da daraja da kima a wurin dukkanin musulmin da ke faɗin duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya zuba alkhairai masu ɗimbin yawa a cikin wannan watan, ya yi tsare-tsaren nema bayinsa ainihin hanyoyin da za su samu yardar shi da tagomashin shi har su samu shiga aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga dukkanin al'ummar musulmi cewa su yi azumin watan Ramadan, a inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ta'ala ya farlanta ma ainihin masu imani yin azumi irin yadda ya farlanta shi ga masu imani da suka gabace mu don mu samu takawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance wata 6 kafin Ramadan suna addu'a da roƙo da magiya wurin Allah Maɗaukakin sarki na Allah ya ƙaddari rayuwarsu ta kai Ramadan. Idan rayuwar ta kai Ramadan suna iya abin da za su yi na ganin cewa ainihin sun yi ibadu da za su samu yarda da tagomashi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bai kamaci al'ummar musulmi ba a ce kana matashi mai imani, kana matashi wanda yake da yarda Allah ko yake neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamana ya je ya nemi wasu hotuna ko ya nemi wasu fina-finai ko ya nemi wasu jaridu ko ya nemi wasu bai sunansu littattafai wai dan yayi ta karatu ko abin da zai ɗauke mai hankali daga bautar Allah subhanahu wataala ko kuma azumtar wannan kwanaki masu albarka, ta yadda zai ga ƙarancin lokaci saboda ya shagaltar da kanshi da wasu abubuwa. Bai kamata ba musulmi na gari wanda ainihin Allah subhanahu wataala ya kaddara rayuwar shi ta kawo cikin Ramadan mai imani ya zamana ya yi wani abu wanda zai zama ba abin da sahabban annabi da annabin suka yi ba don ganin cewa sun samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Don haka ina yin kira na musamman ga matasa, musamman matasa wanda su ne rayuwarsu take kan gaba, cewa kuma su ne aka fi samu da wannan ainihin mummunan hali ko kuma yanayi mara kyau a cikin wannan wata mai alfarma a ainihin yininsa na kalle-kallen fina-finai, musamman irin fim ɗin da ake ce ma series mai dogon zango wanda mutum zai ta kallo sai an kira azhar ya tashi ya je ya sallah ya dawo ya ta kallo. To babu shakka wannan asara ce ba 'yar karama ba suke makawunan su. A daidai wannan fuskar zan haska masu rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadan a takaitaccen lokaci. Daga cikin abubuwan da manzo Allah yake yi a cikin Ramadan, Annabi sallallahu alaihi yana mai da hankali wurin karatun Alkur'ani. Ya kai dan uwa musulmi, a madadin ka zauna kana ta kallon series, kana ta kallon wasu fina-finai, kana ta kallon ainihin wasu jaridu, ko kuma kana karanta wani littafi wanda zai ɗauki hankalinka, me zai hana ka karanta Alkur'ani? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana duk wanda ya karanta Alkur'ani a cikin Ramadan, a kowane harafi ɗaya za a bashi lada 700 a kowane harafi ɗaya. Idan ka ce Bismillahir rahmanir rahim, akwai harufa guda 19 cikin bismillah, kowane harafi ɗaya za a baka lada 700 a kansa. To kaga 700 sau 19, to ina ga ka sauke Alkur'ani, ina ga ka karanta Alkur'ani. Don haka ya kai matashi, madadin ka ɓata lokacinka wurin kalle-kallen fina-finai, babu shakka ka gyara lokacinka da karatun Alkur'ani da sauraron wa'azozi da sauraron karatuttuka na manya-manyan malamai da za su amfane ka. Wannan ya fi maka alkhairi fiye da waɗancan abubuwa waɗanda kake ainihin ganin cewa kamar su za su ainihin cinye maka lokaci. Haka ina kira na musamman gare mu gaba ɗaya al'ummar musulmi cewa wannan wata wata ne na ibada, wata ne wanda ba mu da tabbacin za mu ƙara ganin wani watan bayan wucewarsa, wata ne wanda ba mu da tabbacin ma za a ƙare shi da mu. Wasu ba a fara su da shi ba, wasu an fara su da shi, wasu yau suka rasu, wasu gobe za su rasu. Haka Allah ke tsara rayuwar. Don haka ka yi amfani da damar da Allah ya baka ya kai ɗan uwa wurin ganin cewa ka yi abin da za ka samu ta goma shi da yarda Allah subhanahu wataala, musamman a waɗannan kwanaki Ainihin masu albarka, mu nisanci kalle-kalle, mu nisanci yasassun maganganu, mu nisanci irin lido da karta wanda duk samari suke yi don ganin cewa sun ɓata lokaci. Duk mu nisance su, mu yi amfani da lokacinmu wurin ganin cewa mun yi abin da Allah ta'ala zai yarda da mu, kuma azumin mu ya zama karɓaɓɓe. Ina yi kowa fata alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya sa wannan Ramadan ɗin ya zama mai albarka a gare mu. Allah ya karɓi ibadunmu, ya amintu da mu, ya sa mu cikin yantattun bayi a cikin wannan wata, ya kuma sanya mu cikin yan aljanna da yake ma alƙawarin aljanna a cikin irin wannan wata mai alfarma, ya kaddare mu da ganin Lailatul Qadri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.